To fa wata sabuwa, yanzu Umar Bana ya fito ya yi kaca-kaca da tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Mansura Isa. Kowa dai ya san Umar Bana mutum ne wanda ke yawan jawo rigima ko da wane lokaci. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya saboda shiga sabgar da babu ruwansa yana daga cikin dalilin da ya sa Aisha Humaira a wancan lokaci ta fito ta yi ƙararsa, inda ta ce lallai kada ya ƙara shiga al'amuranta. Amma kuma Umar Bana kwata-kwata bai jin magana, inda yanzu ya daina shiga al'amuran Aisha Humaira a zahiri, sannan kuma yanzu ya dawo shiga al'amuran Mansura Isa da Ladidi Tubulan wadda ake kira da Ladidi Fage, wanda kuma wannan shigan hanci da kudundune da yake ma 'yan masana'antar Kannywood, lallai ni na tabbatar tun watan wata rana ana fitowa ana ja mishi kunne, to lallai fa watan wata rana sai ta kai ga an ɗaure shi, tunda bai jin magana kwata-kwata, abin da zai iya faruwa da shi kenan. Shi dai Umar Bana kowa ya san wani tsohon jarumi ne a wannan masana'anta na Kannywood, to amma kuma daga bayan nan sai aka zamanto ba a yayinsa. To maimakon ya haƙura ya je ya ci gaba da wasu harkoki, to amma har yanzu bai haƙura da waɗannan 'yan masana'anta ba, inda ko da wani lokaci yakan fito ya kafa hotonsu ya ci musu mutunci. Wannan kuma abin da yake musu lallai ba su jin daɗinsa, amma kuma ya ƙi ya bari. Abin da zai baka haushi, da ka raba shi da wannan, gobe kuma sai koma wajen wannan. Abin da ke faruwa kenan, wanda kuma ana son ko da wani lokaci mutum ya je harkokin da suke gabansa, ya daina shiga harkar da ba tashi ba. Amma kuma Umar Bana kwata-kwata ya ƙi ya kiyaye irin waɗannan abubuwan, ko da wani lokaci yana shiga harkokin da kwata-kwata babu ruwan shi a ciki. Abin da ke faruwa kenan. Kuma ko da wani lokaci in dai Umar Bana irin waɗannan abubuwan da yake yi lallai bai tuba ya daina yin su ba, to ni na tabbatar zai sha wahala matuƙa a rayuwa. Domin ko da wani lokaci yanzu ka je ka yi harkokin gaban ka ma baka damu da sabgogin jama'a ba, sun sa maka ido, to ina ga kuma lallai a ce yanzu kana shiga harkokin jama'a, to lallai ka kuwa za ka fi samun matsala 100%. Irin shawarwarin da ake ba Umar Bana cewa lallai ya fita akan duk abin da ya san cewar babu ruwan shi, to yanda da yana karɓar irin waɗannan shawarwari, to da ya zauna lafiya. Amma kuma tunda ya ƙage ko da wani lokaci sai ya shiga abin da babu ruwan shi, to lalle duk abin da yake tunanin zai samu, to lalle ba zai taɓa samun shi ba. Domin ko kwanakin ba ita wannan Ladidi ta fito ta zazzagi Umar Bana akan shigan hancin da yake mata da kudundune, amma kuma Umar Bana har yanzu bai bari ba. To ni na san watan wata rana sai ta maka shi kotu tukuna, in ya ga an miƙo mata takardar sammaci, to ina ganin aka ce ya zo ya kare kansa akan irin kalaman da yake akan in masana'antar Kano, to lalle daga wannan lokaci zai hankalta, kuma ina gani zai daina musu irin abubuwan da yake musu, sannan kuma ya nemi wani aikin da ya fi dacewa da shi, tunda kafafen sada zumunta akwai ɓangarori da dama wanda zaka kama ba sai ka ci mutuncin wani ba, ba sai wani ya ci mutuncin ka ba. To amma kuma shi Umar Bana waɗancan ɓangarori wanda ya kamata ya kama domin a zauna lafiya, Umar Bana ya iya kama wayannan ɓangarori, sai ɓangarorin da ya san lallai za a yi tashi hankali ko da wani lokaci su Umar Bana yake kamawa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa.
Sunana Ladidi Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tubeless.
A Anti Ladidi, za ki iya gaya mana a wani shekara kika fara menses?
Na fara menses a shekara wadda nake shekara 12. Lokacin ni ban sani ba, saboda ina ɗaura wani zani ne mai fari da brown. Na zauna guri sai zanin ya ɗan tsini. Sai wata 'yar uwarmu take tare da mu ta kira ta ce, "Menene ya ɓata miki wannan zanin?" Da na juya sai na gani, sai na ce ban sai ta jawo ni gefe ta yi min bayani, ta ce, "A'a, yau Ladidi an zama manya."
A Mansura Isa, wato sai da na ci karo da wannan bidiyo na tabbatar da cewa Ladidi Tubeless zuwa da ta yi ta liƙe da ke, a nan ne al'amuranki suka canza ba kamar da ba. Amma a da duk wanda ya san Mansura Isa ya san Mansura Isa mace ce mai tarbiyya, mai hankali, ta san abin da take yi, tunda ai ba kya shan komai, ko sigari ba kya sha. Kwanakin baya na yi bidiyo a kan wani bidiyon ki da na gani da kika yi wani abu, na nuna miki ba daidai ba ne, saboda a tsohon mijinki Sani Danja yana cikin masana'antar Kannywood kuma kina da 'ya'ya. So wani abun yana da kyau ki duba 'ya'yanki da kuma mijinki. Na yi wannan bidiyo, ita wannan Ladidi Tubeless.
Ita ce ta fito ta ci mutunci na, ta zazzage ni, wanda ni dama ni zagi baya gabana muddin in dai akan gaskiya ta nake. Kuma yanzu wannan bidiyo, dan Allah dan Annabi jama'a, ku faɗa min me fa'idar wannan bidiyo tsakani da Allah. Tunda ke Ladidi Tubeless, na san zaki kalli bidiyon nan, kin girme ta. Bayan kin girme ta, a da ba haka take ba. Yanzu wannan kun zo kuna bidiyo wai akan wai period, wai al'ada, wai period, wai kin fara yin period kina shekara 13. Ke kina tsohuwa, kina tsohuwa guzuma, ki zo social media kina gaya mana kin fara period bayan kina shekara 13, jini ya bata miki zani, yayi me a social media? Yanzu me fa'idar? Dan Allah ni so nake na sani wani sako kuke so ku isar. Dan Allah, social media nan yawanci maza sun fi yawa a cikin a wanda suke bibiyar media. To namiji ya ci karo da wannan bidiyon naku, me kuke so ku isar mar? Kuma in ma macence, me za ku faɗa wa wasu matan wanda su ba sani ba? Period ɗin ne ba a sani ba ko menene? Ba daidai ba ne. Duk wannan hanya ce, duk abin da aka ce abu ne wanda na tsiraici ko kuma abu ne wanda bai kamata a faɗe shi anyhow ba, sai a yi avoiding ai. Tsakani da Allah, yanzu wannan hira ce, wannan hiran da ya kamata ya cancanta ku fito media kuna yi kenan, kuna manya. Me ina fa'idar, me saƙon? Lokaci a na fara period shekara 13, na ya ba jini ya bata min zani na wata yar uwa, sai me? Ba ku da content ne? Idan ba ku da content, dan Allah da Annabi ku riƙa tuntuban ire-iren mu. Wallahi tallahi mu za mu riƙa ba ku concept, za mu gaya muku irin content da ya kamata ku dinga yi a social media don ku samu followers, mu huta. Amma da mutum ya ga abin da ba daidai ba a media, sai kawai a riƙa fitowa, kai ina ruwanka, kai sabgar gabanka. For what? A'a, wallahi ba za mu yadda a ɓata mana al'ada da addini ba. Ƙarya ce. Duk wanda ya abin da ba daidai ba, ya saba addini ko al'ada, in dai a social media ne, za mu fito mu ma a social media mu nuna ma abin da kai ba daidai ba ne ba. Shine kawai. Allah ya samu dace.